Alkur'ani mai girma yana da mafita ma dukkan matsalolin 'yan adam na duniya. To saboda Kur'ani mai girma yana da mafita ma dukkan damuwa da matsaloli na ɗan adam, shi yasa nake kiransa buƙatuwa ga dukkan 'yan adam na duniya. Alkur'ani shine Furqan. Allah shi ya kira Kur'ani wato da Furqan, wato ma'auni ne na tantance gaskiya da ƙarya. Alkur'ani yana da mafita akan bambance-bambancen launin fata. Ɗaya daga manyan-manyan matsalolin duniya shine bambancin launin fata. Kuma Allah ya faɗi mafitan a Suratul Hujurat, Sura na 49 aya na 13, Allah yana cewa:
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Ya ku mutane, mun halicce ku ne daga gudan jini guda ɗaya, haɗin manin namiji da kuma na mace. Kuma muka bambanta ku zuwa ga yarurruka da kuma kaloli saboda ku dinga gane junanku, ba wai don ku dinga saba ma junanku ba. Kuma wanda ya fi wani daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya fi takwa, wato ya fi jin tsoron Allah, yana da adalci da halaye na ƙwarai. To matakan yanke hukunci a gurin Allah subhanahu wata'ala ba wai dukiyanka ba ne, ba wai shekaru ba, ba kuma jinsi ba, ba kuma kalan jiki ba, amma sai dai takwa, wato tsoron Allah, adalci da tsoron Allah da kuma bin dokokin Allah. To Kur'ani ya ce bakin fata bai ɗara farin fata ba, haka farin fata bai ɗara baki ba, haka mai dukiya bai ɗara ma talaka ba, talaka ma bai ɗara mai dukiya ba, namiji bai ɗara wa mace ba, haka mace ba ta ɗara ma namiji ba. Sai dai kawai ta hanya ɗaya, wato takwa, aiki na ƙwarai, jin tsoron Allah da tauhid. Wannan aya ɗaya na Kur'ani zai warware matsalolin da ake fama da shi na jinsi a duk duniya. Da duniya za su bi dokokin ayan. Masoyinmu manzon Allah tsira da amincin Allah a haji da ya yi na bankwana, a bayaninsa ya ce ba wani balarabe da ya fi wanda ba balarabe ba, kuma babu baki ko kuma wanda ba balarabe ba da ya fi balarabe. To kaga kenan baƙin fata bai fi farin fata ba, haka shi ma farin fatan bai fi baƙin fatan ba, sai dai kawai ta hanyar yin takwa. Kuma muna gwada hakan a aikatance a kowane rana sau biyar a kowane yini, kowane rana a gurin sallah, domin idan muka tsaya sallah mukan tsaya ne kafaɗa da kafaɗa, ƙafa da ƙafa, sarki da mara sarauta, baƙi ko fari, yellow ko brown, mai kuɗi ko talaka. Idan aka tsaya sallah gaban Ubangiji, kowa da kowa ɗaya ne. To hakan zai share duk wani bambance-bambance da yake duniyan nan. To Kur'ani saboda shi yake da mafita ga duk bambance-bambance da ke duniyan nan, shi yasa na ce shi ne buƙatuwa ga dukkan duniya. To in duk mutanen duniya suka san Kur'ani kuma suka bi shi, to lokacin ne za a samu cikakken zaman lafiya. Kur'ani shi yake da mafita game da ta'addanci. Aya ɗaya na Kur'ani ya isa ya tsayar da matsalolin ta'addanci na duniya gaba ɗaya. Domin Allah ya faɗa a Kur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida, idan wani ɗan adam ya kashe wani ɗan adam ɗin ba tare da ran ta yi kisan kai ba, ko kuma yana yaɗa fasadi a ƙasa, to tamkar ya kashe dukkan mutanen duniya ne. Allah ya faɗi a Kur'ani, duk wanda ya kisa musulmi ko ba musulmi ba, in har ya kashe wata rai da bata yi komai ba, musulmi ko ba musulmi ba, sai dai in ran ta yi kisan kai ko kuma tana yaɗa fasadi a ƙasa, to in ba haka ba tamkar ya kashe dukkan 'yan adam ne. Kuma ayan bai tsaya ba, ya ci gaba da bayani cewa idan wani ya kashe wata rai, musulmi ko ba musulmi ba, idan har aka kashe wata rai da bata yi komai ba, tamkar an kashe dukkan 'yan adam ne. To wannan aya guda ɗaya na Kur'anin shi ne mafita ga ta'addanci a dukkan duniyan nan. To kaga 'yan Isra'il suna ta kashe dubban mutane a Palestine. To da a ce za su bi Kur'ani a musulunci, in har za a bi Kur'ani, ko da za a je a yi yaƙi, mu annabinmu ya ce kar a taɓa mata da kuma ƙananun yara, kuma kar a taɓa tsoffi wanda ba su zo filin yaƙi ba, kai kar ma a yanke bishiyoyi. To duk bayanin da suke bayarwa akan wannan yaƙin, ƙasan Isra'il tana ba da saɓanin hakan ne. Su sukan fito su ce ne wai ƙungiyar Hamas, kaga su 'yan Falastin suna neman 'yanci ne.
Sun kashe ƙananun yara jirajirai guda 40, amma suna ta nuna wannan bidiyon. To ka gani, kowa ya gani da idonsa cewa wai Hamas ne suka kashe jirajirai 40. Kaga wannan kage ne. To daga baya da aka gane hakan, sai Amerika ta zo tana cewa wai kuskure aka yi. To kaga suna kaga ƙarya ne akan cewa 'yan Palestine suna kashe faran hula wanda ba su ji ba ba su gani ba. To kuma mun samu kyakkyawar rahoto daga social media, kuma rahoto na asali. Masha Allah, in 'yan Palestine suna kai ramakon hari, ba sa tsara kai harin su kan wa'inda ba su ji ba ba su gani ba, wato faran hula. Ba sa kai hari a kan mata ko kuma kai hari kan yara. Kuma mun samu labari daga majiya mai ƙarfi akan cewa in 'yan Palestine suka je, in suka shiga gida suka samu mata, sukan ce musu, mu musulmai ne, ba za mu taɓa ku ba. Kuma ko suna jin yunwa, in suka kai hari gidajensu ba sa taɓa matayensu. Kai in ma za su ɗauki wani abu, sukan tambaye su, za mu iya ɗaukan ayaba a firiji ɗinku? Kana ga su za su yi haka? Ka duba tsarin musulunci, mutum da ya zo ya cika da yaƙi zai ɗauki ayaba, amma sai ya tambayi izininka. Kuma idan suka je suka mamaye gidajensu na su 'yan Isra'il ɗin, idan za su bar gidan suka musu rubutu, su musu bayanin abubuwan da suka yi a gidansu, kamar misali, mun ci ayaba a cikin firij ɗinku, ku yi haƙuri, mu mun tafi. To wannan shine musulunci. Amma kuma a hakan sukan kira su wai 'yan ta'adda. To a yanzu duniya ta dawo ɗan dunkulallen guri, saboda haka ko da sun yi ƙarya akan zo a fallasa su. To misali ƙasan Iraki da suka mata ƙarya wai tana da makaman ƙare dangi, sun kashe sama da dala miliyan 573 don kawai su yi ƙaryan haɗe-haɗe na bidiyo domin su nuna ma duniya wai Iraki tana da makaman ƙare dangi. Bayan wulaƙanci shekaru da dama suka ce a yi haƙuri, sun kashe miliyoyin musulmi a Iraki, amma a ƙarshe suka ce kawai a yi haƙuri. To yanzu a rayuwar da ake ciki, masha Allah, ba wai zallan musulmai ba, har wanda ba musulmai ba, saboda labaran social media mutane da dama a duniya suna goyon bayan Palestine. Duk da manyan gidajen TV, CNN da BBC suna gaya ma duniya cewa 'yan Palestine 'yan ta'adda ne, to amma social media ya yi ambaliya da bayanai akan cewa maganar su ƙarya ne. Za ku ga ana zanga-zangar lumana duk duniya. Duk faɗin duniya, kamar a Amerika, ƙasashen yammaci da gabacin duniya, ƙasar Indiya da ƙasashen musulmai, har da Najeriya, ɗaruruwan ƙasashe a faɗin duniya suna fitowa akan wannan zalunci da ake yi musu. To wannan saboda ƙarfi ne na social media. To musulunci yana da hanyar dakushe ta'addanci. To musulunci yana da mafita akan zalunci. Allah ya faɗi a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 135 yana cewa, ya ku wanda kuka imani, ku tsaya akan gaskiya, ku ringa ba da shaida tsakaninku da Allah subhanahu wata'ala, ko da zai saba ma kawunanku ko zai saba ma iyayenku ko da ko ƴan uwanku.
Ya alladhina amanu,
To ku sani, idan za ku yi adalci, kar ka duba ko abokinka ne ko ɗan uwanka ko mahaifiyarka ko ma waye ko mai arziki ko talaka. Kamar yadda Annabi Muhammadu tsira da aminci ya ce, ina rantsuwa da Allah, idan da ‘yata Fatima za ta yi sata, to da zan yanke mata hannunta. Wannan shine adalci. Eh, adalci. Musulunci yana da hanyar mafita ga shan giya da kuma shan ƙwayoyi. Allah ya faɗa a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 90.
Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru.
Ya ku wanda kuka imani, ku daina shan giya da ƙwayoyi, yana cutarwa.
Wal ansabu wal azlamu.
Duka wa'innan daga shiɗan suke, hanyoyi ne na ɓatarwan shiɗan.
Fajtanibu la'allakum tuflihun.
Ku ƙaurace ma duka wa'innan hanyoyin. A musulunci, shan giya da shan ƙwayoyi haramtattun abu ne. To ku sani, kowane rana dangane da bayanin WHO, sama da mutane miliyan 4 suke mutuwa duk shekara saboda kawai shan giya. To a Amerika, shekarun baya da can sun so su hana shan giya saboda sun ga illolinta. To amma da suka gwada sai gwamnatin ta samu kariya. To an ci gaba da shigar da ita ta bayan fage, sai gwamnatin ta karaye. To sai aka sa ɗan doka a kan giyan. To shekaru 114 da suka wuce, masoyinmu Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah aka karanta wannan aya na Kur'ani.
Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru.
An haramta shan giya da caca.
To a nan za mu ɗan dakata, ku biyo mu domin kallon kashi na ƙarshe a wannan zangon Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kar ku manta ku danna muna like da kuma subscribe, sannan kuma ku yi sharing.